Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ‘yan uwa barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, tare da fatan kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya, tare da fatan kuma kuna cikin shagulgulan sallah lafiya. To Allah Ubangiji ya maimaita mana, Allah kuma ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayi, amin summa amin. To ina ta zuba ido dai ban ga abincin sallah ba kuma ban ga barka da sallah ba. Don haka zan je na kirawo inna domin ta ƙwatar min. ‘Yan uwa, ga mu da guntun labari wanda muke fatan insha Allahu zai nishaɗantar da ku a matsayin tukwicin sallah ko kuma na ce goron sallah. Wannan labari dai Amira Adam ne ta rubuta shi, mai suna Mrs. Sadauki a Salon. Yunwar da take kwakular cikinta ba ta hana ta kashe murya ba. Wayar ta sake makalewa a kunne kamar wani wani zai ƙwace ta ce, "Eh haka ne soja na, na gode, sai mun yi waya, yanzu zan wuce salon ɗin." Daga haka suka yi sallama tana kashe wayar ta sake duba saƙon wayarta cike da farin ciki ganin kuɗin wankin kan da ya turo mata. Da sauri ta shirya ƙanwarta Samira ta mata rakiya suka nufi salon ɗin Maman Victoria. Tana tafa hanya Sadauki ya sake kiranta a waya cike da so da ƙauna ta ɗauka. "Baby, ina hanya fa," ta faɗa. Maraice murya ya ce, "Hayati, don Allah ki ce ta yi miki gyaran kai mai kyau, don so nake yi a yi min ɗaurin nan me. Ɗaurin nan me ma kuke kiran shi? Turai ka gatsiya ko?" Mrs. Sadauki ta saki murmushi tana faɗin, "Ka ganka ko Hubbi, ai na ka ji sunan ɗaurin nan." Ba su jima suna waya ba suka yi sallama. Tun daga bakin shagon Maman Victoria za ka fahimci ko za ki fahimci cike yake da mutane. Da sallama Mrs. Sadauki ta shiga ta nemi waje ta zauna. Wayarta ta ciro ta fara chatin lokaci-lokaci tana ɗan sakin murmushi don da alama saƙon masoya ne Sadauki yake jefa mata. Wasu daga cikin mutane har suka fara jin haushinta suna ɗan gulmar ta ƙasa-ƙasa don wasu har gani suke yi kamar girman kai ne ya saka hakan. Yawancin ɗabi'ar mutane ce haka, mutum mace za ta shigo ko ta muku sallama ta zauna ta ɗauki waya tana dannawa, sai an samu masu yi mata ko kallon iyayi ko kuma girman kai. Mrs. Sadauki na zaune har layi ya zo kanta, sai dai yadda ta kimce sai ka rantse gashin nata har gadon baya ne, amma jelolin gashinta ko dokin wuyanta baya haurewa. Ga wasu almajiran ƙeya da suke neman yi mata ɗiba albarka a goshin da ƙeya. Shi kansa kan ya fi shekara tana yi masa tanadin gyara. Mayuka kuwa har daga Nijar ta aiko an aiko zuwa Najeriya na ƙarin gashi, amma abin ku sai godiyar Allah. Cikin gurɓatacciyar Hausar Maman Victoria ta ce, "Anti, na safa miki mega growth ne?" Mrs. Sadauki ta yamutsa fuska ta ce, "Ba na son wannan." Maman Victoria ta sake ɗago wani ta ce, "Anti, Olive Kit ɗinsa yana da kyau." Mrs. Sadauki ta sake yamutsa fuska ta ce, "Ba na son warinsa." Kun san yadda yare suke girmama customers, sai da ta ɗaukowa Mrs. Sadauki mayukan man shamfo da yawa duk ta ce ba haka ba. Har sai da 'yan wajen suka rinƙa taya Maman Victoria zaɓarwa Mrs. Sadauki, amma ta shafe wa idonta doka ta ce ba su yi mata ba. Hoton wani mai ta nuna Maman Victoria ta ce da shi take so a yi mata amfani. A can lungu Maman Victoria ta zaƙulo irin sa tana faɗin, "Anti, wannan ba shi da kyau sosai, shi ya sa na kai shi can na ajiye, yana lalata gashi fa." Wata mata da ke gefe ta ce, "Wallahi ni ma haka ya taɓa sauke min gashi." Mrs. Sadauki ta kafe kai da fata ta ce, ita fa allambaran wannan man za a shafa mata. Ita dai ta kafe sai an shafa mata. Don ta yi liking ɗin page ɗin kamfanin ta Facebook kuma sun nuna yana aiki da sa tsawon gashi sosai. Ba musu Maman Victoria ta saka Mrs. Sadauki mai a kai ta rufe. Ba a jima fa ta fara jin kanta yana wani irin raɗaɗi, amma don son ta yi gayu ya sa ta basar. A wannan halin da take ciki sai da ta ɗauki kusan awa guda a haka.
Idan ka kalli fuskar ta, banda gumi babu abin da take yi. Can da ta ji wuya ta yi wuya, ta sa aka wanke mata. Sai dai tun daga wankewa Mrs. Sadauki ta gane shayi ruwa ne, saboda yadda gashin kanta ya riƙa sulluɓowa yana bin ruwa. Mutanen da ke cikin shagon babu wanda ya yi mata jaji sai Maman Victoria da take ta mata sannu, ita ma sannu tana yi ne don kar ta kashe wa kanta kasuwa. Bayan an wanke kan Samira, ƙanwar Shamsiya ta ce, "Anti, kin ga yadda kanki ya koma kuwa? Gaskiya da kin sani kin ɗauki shawarar da aka baki saboda." A zafafa Shamsiya ta ce, "Rufe min baki, ba na son rashin kunya." Babu yadda ta iya Samira ka ta yi shiru. Maman Victoria ta kalli jikan rabo ta ce, "Anti, a shawarce kar a saki a diraya saboda yadda kanki yayi zai iya ƙara lalacewa." Turbine fuska Shamsiya ta yi ta ce, "Ba damuwa, a sa na haka." Ba ɓata lokaci aka gyara kan Shamsiya, aka fara rolling ɗin gashin da roba, sai dai a haka ma ana yi gashin yana sillewa. Bayan an gama aka sa Shamsiya a diraya. Shamsiya ta tura kanta ta can sama wai ita don ta samu kan yayi daidai ya ƙara tsawo. Sau uku Maman Victoria tana yi mata magana sai ta gyara ta ta ga kamar amanta, sai ta sake miƙa wuya can saman diraya. A haka dai har lokacin da za a ciro kan Shamsiya yi. Duk yadda Maman Victoria ta kai ga ƙoƙarin ciro kan Shamsiya, abin ya ci tura, ashe tura kan da take yi gashinta ya naɗe a jiki. A taƙaice dai kan Shamsiya maƙalewa yayi, tuni ta yi zuru-zuru, ido ya raina fata, sai da mutum biyu suka riƙe kafaɗarta suka riƙa fusgarta tukunna aka samu kai ya fita. Kusan lokaci ɗaya 'yan shagon suka rabka salati a tsorace kanin yadda kan jikan rabo ya fito kwal kamar bayan silba, gashin ya maƙale a jikin diraya. Maman Victoria ta riƙa shafa kafaɗar Shamsiya tana faɗin, "Anti, ki haƙuri, tsautsayi ne." Kamar wacce aka zare wa laka a jiki haka Mrs. Sadauki ta suri hijabinta, ko dan kwalinta bata ɗauka ba, ta wurga Maman Victoria kuɗinta ta fice. Ko Samira ba ta yi wa magana ba, sai daga baya Samira ta bi ta. Amma saurin da Shamsiya take yi bai sa Samira ta same ta ba sai da suka dangana da gida. Shamsiya haka ta riƙa kunna wa kanta fanka tana zama a tsakar ɗaki, ga uban man zaitun ɗin da take sharbana masa. Daga nesa idan ka hango kan yadda ka san ɗan wake ya ji mai da mai ya ji man ƙuli, haka kan yake ƙyalli. Sai dai ko da wasa bata sanarwa Sadauki wannan lamarin ba. Lokacin da ta dawo da ya tambaye ta, cewa ta yi an yi gyaran kai, komai ya yi zamzam, wanda rashin sani ya fi dare duhu, domin a lokacin abin bai sani ba tana zaune a bakin fankar tsaye tana shanya kanta. Ranar 2 ga sallah. A ranar ne Sadauki ya ce zai zo zance wajen Shamsiya. Duk wani shirye-shirye ta yi, ta cakare cikin leshinta ɗan ubansu mai tsada, da yake a lokacin kanta ya fara warkewa, shi yasa bai dame ta ba. Bayan sallar la'asar Sadauki ya karasa gidansu Shamsiya, ya yi kwalliya cikin manyan kaya, sai zuba ƙamshi yake. Da sallama Shamsiya ta shiga wajensa ta kai masa ruwa. Bayan sun gaisa ta tashi don ta shiga gida ta kawo masa sauran kayan abincin da ta shirya masa. Sai binta yake da kallo saboda yadda ya ga ta yi kyau, ga ɗaurin ture ka gatsiya ta yi har da wani gashi ya leƙo, sai ka rantse da Allah gashin kanta ne, nan kuwa hula ce ta siya ta maƙala a saɗaɗɗen kanta. Tana tafiya ya ɗauki wayarta ya fara ɗaukan hoto da ita, yana gamawa ya shiga don ganin hotuna, sai kuwa ya tozali da mutum a zaune da t-shirt, ga kan nan ranƙwal ba gashi. Murmushi ya ce, "Mutanen Najeriya kuma saukar yaushe?" Ana cikin haka Shamsiya ta dire kulolin abincin, da murmushi ya kalle ta ya ce, "Kalbi, kin yi kyau fa." A ɗan kunyace Shamsiya ta sunkuyar da kai, gashin kanta har wani ɗan kaɗawa yake yi. Ya nuna mata hotonta da ta ɗauka ranar da ta dawo daga salon ya ce, "Ba kya ce min da yayan Musulman ya dawo daga Najeriya ba? Ranar ma ina jin ki, ranar na ji kina cewa a can zai yi sallah."
Sadauki a tunaninsa yayan Shamsiya ne da ke karatu a Najeriya ne ya dawo, har ya ɗau hoto a wayarta. Ganin bai gane ita ce ba saboda kamar da suke da Suleiman ya sa ta yi murmushin yaƙe ta ce, "Mantawa na yi, ka san abubuwa da yawa." Daga haka suka fara hirarsu ta masoya. Bayan magariba, bayan Sadauki ya yi sallah ne ya shigo ya sami Shamsiya ta kawo masa cincin da lemo, cikin sa ya dafa ya ce, "Baby, kina so ciki na ya fashe?" Shagwaɓe fuska ta yi ta ce, "Ni wallahi sai ka ci." Yana shirin yin magana sai ga wani kyankyaso ya taso fur da gudu ya yi kan Shamsiya. Da sauri ta miƙe tana karkaɗe karkaɗe. Ba ta yawo ne ba sai ga ɗan kwali da ribon tim a ƙasa. A tsorace Sadauki ya ja da baya yana zaro ido ganin su ɗaɗɗan kan Shamsiya da ta rasa mafita kawai ta zura a guje ta cikin gida. Duk yadda ya riƙa kwala mata kira ba ta saurare shi ba. In taƙaice muku dai, Sadauki sai yara ya sa suka bi Shamsiya da ɗan kwalinta da ribon ɗinta haɗe da kwanuka. Ko da ya koma gida kiran duniya ya mata a waya ta ki ɗauka, sai saƙo ta tura masa na ya je gida. Washe gari ya kira ta, kunyace ta ɗauka, dariya na cin sa ya ce, "Baby, da na ce miki Sulemani ya dawo ai sai ki mun bayani, ki ce ba Sulemanu ba ne Sulemanuwa ce ko? Waya aka yi wannan lamari ya kasance?" Duka-duka a nan wannan labari ya zo ƙarshe. Mrs. Sadauki a riƙa ɗaukan shawara. Allah ya sa gashin ya tofo da wuri. Hajiya Sulemanuwa, ‘yan uwa na muku barka da sallah. Da fatan kun nishaɗantu da wannan gajeren labari na Mrs. Sadauki a Salon. Insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban labarurrukanmu kamar yadda muka ci gaba da kawo muku Dubu Jikari Mai Carbi. Insha Allahu labarin da muke kawo muku mai suna Inuwar Rufaida shi ma yana kan hanya. Da fatan za ku yi sallah lafiya. Bisalam.